Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Ɓata gari dai abu ne da ke ci gaba da ta'azzara a tsakanin al'umma, musamman a daidai lokacin da ɓata gari ke ƙara yawaita a cikin jama'a, suke kuma fito da sabbin dabarbaru na samun cimma burinsu kan duk wanda ya faɗa komarsu. Rufa'i Yunusa ɗaya ne daga cikin mutane da ke amfani da wata sabuwar dabara da sunan mai maganin cire aljanu, inda a wasu lokutan ma da zarar bai gamsu da majinyaci da aka kawo masa ba, sai ya ce aljani ne, don haka ya zama tilas a mai da shi ga 'yan uwansa aljanu. To sai dai a wannan karo haƙarsa bata cimma ruwa ba, dan kuwa ya faɗa komar 'yan sanda, inda ake zarginsa da hallaka yara ƙanana guda huɗu ta wannan mummunar hanya.
Suna na Rufa'i Inusa, 28. Ina zaune ni a fafa ruwan kanke, ina zaune a Rumbu, Ningi Local Government.
To za ka gaya min me ya kawo ka hannun 'yan sanda?
Eh, an kawo ne da laifin kisan kai. Yara huɗu. An kawo mun su ne akan cewar aljanu ne. Shine muka ɗauka, aka ɗauke da ni da uban yaro da mai mashin muka je ne, na ce su dakata a bakin inda nake wannan, na ce su dakata don shiga gurin da nake yin aiki. Shine a can kuma aka kama da laifin na yanka yaro ɗaya, sauran kuma na shaƙe su guda uku sun mutu.
Su wannan yaran da aka ce ka kashe su guda uku, ka ce aljanu ne. Shin daga sai aljanu ne?
Eh, ni ma kafin a zo guri na an ce min aljanu, an ce aljanu ne. Sauran masu magani ne, tunda ya daga ba aka zo guri na, ni ma kuma da aka ce aljanu ne, ne aka na ce to zan iya aikin, aka bani ₦10,000 a na wannan yaron da aka kawo complaint dina akan na kashe shi.
Su waye suka kawo maka waɗannan yara uku da ka shaƙe suka kashe su a matsayin aljanu?
Na Sakina ɗaya, he na Farida biyu, sai na Ya'u Gameru uku, wato sai na ɗan kafi shi ma guda ɗaya, shine wanda aka ce shine wanda na yanka. Eh.
Amma abin da nake so in sani a nan, su waye suka kawo maka yaran, kai kuma ya kai ka gane cewar aljanu ne? Akwai wani abin da suke ne wanda ya nuna cewar yaran ba mutane ba ne, aljanu ne?
Eh, iyayensu ne suka kawo, sakamakon sun je gurin sauran masu magani waɗanda suka mafi ne sani. To ni ma kuma da na duba ana ganin da na gani, na ga suna yin wasu abubuwa kamar ba mutane ba, shine ni ma sai na gaskata akan cewar ba mutanen ba ne. Su kuma wayancan abin da yasa ban san menene yasa ba za su iya ba, shine aka kawo guri na. To ni kuma kuruciya da kuma ganin kuɗi shine yasa na kashe wayannan yara, aka ba ₦10,000. A ɗaya an bani 8,000, ɗaya an bai biyu, ai uku an bani dubu biyu, an bani 10,000 goma, wannan 8,000, ɗaya kuma 3,000.
Idan mutum yana da aljanu ka gan shi kana iya ganewa?
Eh, idan mutum yana da aljanu a da, idan na gan shi na iya gane shi kafin na shigo hannun hukuma, amma kuma da na shigo, da na riga na shigo hannun hukumar Bauchi State, na shigo CID Bauchi, shikenan ba na iya gane komai.
Yanzu ya kake ji kasancewar an kama ka ka kashe mutane wadda kake zargin cewa aljanu ne, ya kake ji?
Ina yin ladamar abin da na aikata, kuma ina mai roƙon yafiya a gurin iyayen yaran wayanda na yi wa laifi da su yafe min abin da na musu, sannan gwamnati ta duba abin da na yi ta yafe min, ko in kuma akwai hukuncin da ya dace daidai da ni a yanke min shi. Amma ina roƙon alfarma dan Allah dan Annabi, gwamnati ta duba abin da ta yafe min dan girman Allah, ba dan sake aikata kuskure irin wannan ba, gwara dan canza wata sana'ar in yaso ko da tallan fiyota ne, kuma a rana ina samun ₦500 ya fi mun alkhairi da wannan sana'a. Ina kira ga sauran mutane yan uwana al'ummar Annabi da su tsoraci son kuɗi, su guje wa son kuɗi da kuma neman san abun duniya. Wannan kayan uwar wannan kayan Sakina ne da ta kai min yaronta, ita ma shine wanda na shaƙe shi. Eh, ya mutu.
A'a, shi shaƙe ne.
Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi, SP Ahmad Wakili, ya mana ƙarin haske kan yadda lamarin wannan matashi ya iske su har ma suka kai ga cafke shi.
Wayannan suspects da muka yi parading ɗinsu, suspect ne wanda muna tuhumar su da kisan kai na yara ƙanana. Akwai wani allegations akan wani mai suna Rafi'u Yunusa, Rufai Yunusa. A watan Fabrairu on the 17th 2021, an kawo mana korafi a ofishin 'yan sanda ta Ganjuwa. So 'yan sandan mu ta Ganjuwa suka yi gangami, suka je garzaya wajen da shi Rufai ya tafka wannan ta'asa. Suka je suka ciro ita yarinyar da aka kashe mai suna Maimunatu, suka ciro ta daga cikin kabarinta. Yarinya karama ne dai a cikin muka exhuming ɗinta daga cikin kabari, waɗanda iyayenta sun kai ta gaban shi a matsayin shi akan cewa zai masu magani. To shi dai wannan boka yana amfani da wannan damansa akan cewa shi boka ne, ashe ƙarya ne, ba boka bane. Iyaye idan suka kawo 'ya'yansu akan cewa 'ya'ya ba su da lafiya, an kai su wajen wannan mai magani, wannan mai magani, ba a samu sauƙi ba, rashin lafiya ya ƙi cinyewa, in aka kawo gaban shi, shi abin da yake amfani da shi, sai ya ɗauki yaran sai ya tafi da su cikin jeji, sai ya je amfani da wuƙa. Kana gani a cikin abubuwan da muka yi parading, exhibit ɗin da muka yi parading a nan, ɗaya daga cikin wukan da yake amfani da shi kenan yake yanka yaran. So in yi amfani da wuƙa ya yanka, sai ya dawo, sai ya zo ya gaya wa iyayen yara akan cewa ɗanka dama yana gaya maka aljani ne, idan muka je wajen magani.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.